Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 100. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A daidai wannan lokacin ne ƙarfe 1:55 ta buga. Sama-sama kunnuwan Janna suka fara jiyo mata ihun Madan Sisi da hayaniyar iska kamar na hadari. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Dakatar da shi tai tana ambatar sunansa a hankali cikin mutuwar jikin halin da suke ciki. Idanuwansa ne suka sauka akan hasken da yake tashi ta ƙasan balkoni ɗinsa kamar wuta. Da mamaki ya miƙe yana sakowa da gadon kafin ya isa windo, wutar ta yi wani irin ƙarfin gaske. Hayaniyar mutanen da ke gidan da security ne yake tashi a hankali. Wanda ya saka su ƙarasawa balkoni ɗin, idanuwansa suka sauka akan wutar da ke cin ɓangaren masu aiki sosai. Janna wani irin mummunar mutuwar tsaye ta idanuwar tana neman makancewa. Shi ko da sauri ya saka kaya a jikinsa, ya ɗauko kayansa ya saka mata suka fito, ba ta ko ganin gabanta. Wani irin gudun tashin hankali take yi tana ambatar sunan Dad da ummanta. Ko da suka isa, Daddy da su Mahir na fitowa a cikin wutar a tsananin hali suna tarin azaba. Kowa ya fito hankali a tashe da tsoro. Mama Niki ta kalla wadda ta tsaye, ta gane ita ce ta yi wannan ɗanyen aikin. Bata damu ba, kawai fatanta aikin kada ya zama na banza a gare su. Falak da Firdausu ma saurin tare su Sayyid yayi. Duka masu aiki kowa ya fito hankali a tashe. Cikin tashin hankali Dad ya kalli Janna da ke tsananin rawar jiki ya ce mata, "Ina umman ku?" Shi ta kalla da sauri tana girgiza kai a rikice. Mahir da ya shiga firgici cikin ɗaga murya ya ce, "Ina umman take?" Amir ne ya hau ture kowa da sauri yana duba ta, bai ganta a wajen ba. Bai san lokacin da ya cikin wutar ba, da ƙarfi yana kwala kiran sunan Umma. Security ne suka yi saurin riƙe sa. Janna ta miƙe da gudu tana dosar ɗakin su tana kwala kiran sunan Umma cikin tsananin kukan gaske da tashin hankali. Riƙe ta Aziz ya yana cewa a riƙe Mahir da Daddy da suke cikin wutar suma. Dan ban gaske aka rinƙa yi da su suna ƙwacewa, amma an ƙi sake su. Mama kuwa ji take tamkar ta ƙara wutar ƙarfi, da gudu take ji kowa ma ya huta. Ammar ne ya saka wa security ɗaya mugun naushi ya ƙwace faɗa cikin wutar, Daddy na bin bayansa. Nan Janna ta sake hauke cewa tana kiran sunan Dad ɗinta da umman kamar ranta zai fita. Buga ƙofar su Dad ya hauyi da ƙarfi wanda ta buɗe da ƙyar bayan duk sun ƙona hannuwansu. Suna shiga Umma da idanuwanta suka kusa rufewa akan Dad idanuwanta ya sauka, wanda shi kuma Daddy ya sako kai. Nan ya nufo ta da sauri, Ammar kuwa ɗaukar ta yi baki ɗayanta suna ƙoƙarin fitowa. Garba shi ma ya faɗo ɗakin ya ɗauki Fatima shi ma. Suna fitowa Mahir ya ƙwace da ƙarfi yana nufo su ya karɓi Umman. Saboda Ammar da Dad ɗin da ke neman zubewa a ƙasa. Yana karɓar ta Janna da ke ihun kiran sunanta ya nufa ta fusgo ita ma da gudu, ita ma tana zubewa a gaban Umma da Mahir ya kwantar a ƙasa. Kuma sannan a gaban Abdulaziz Ayuba Lamba, wanda ya mutuwar tsaye idanuwansa kafa akan fuskar da ke gabansa kwance. Wani irin haske idanuwansa suka cike da shi, jinsa na ɗaukewa daga sautin komai. Sai da ihun kiran sunan da Janna da ahalinta ke yi. Dum kansa yana kasa motsa ko yatsa ɗaya daga jikinsa, ya buɗe bakinsa a hankali cikin wani irin sauti da slow ya ce, "Umma." Falak ce da ke isowa gurinsa da gudu tana ƙoƙarin riƙe sa cike da tsoron wutar, ya ture ta da ƙarfi yana ficewa a hayyacinsa ba ɗaya. Komai da jikinsa na tsananin ɗaukar ruwa ya isa gabanta da ƙarfin gaske. Yana ture Mahir tare da kowannensu ya cakumo ta da ƙarfi. Yana kallon fuskarta cikin ƙarfin gaske ce, "Umma, Umma Fatima." Mama daga baki ɗaya imaninta yake akan wutar ba tare da ta san an fito da Umma ɗin ba. Jin saukan muryarsa a kunnuwanta ya ambaci sunan Fatima ya saka ta juyowa da ƙarfin gaske a rikice. Gabanta na mummunan faɗuwar da ta saka jikinta ɗaukar rawa, idanuwanta na sauyawa baki ɗaya. Tura Niki da Madan Sisi da ƙarfi daga gabanta tana nufar inda Aziz ɗin yake, ƙafafuwanta na harɗewa ta kife a ƙasa da ƙarfi. Da rarrafe jikinta na rawa ta iso gurin tana zubewa tana fuskantar Fatima, idanuwanta da ke cikowa da tsananin hawaye zuciyarta na. Da rarrafe jikinta na rawa ta iso gurin tana zuba fuskar Fatima, idanuwanta da ke cikowa da tsananin hawaye a zuciyarta ta ce, "Fatima, sai da kika yi nasara a kaina? Fatima, sai da kika bayyana a gaban Aziz? Fatima, kin kasa tafiya ki bar ni da Aziz.
Saboda ni ce na cancanci zama uwarsa, saboda ni ce nan nake da cikakken hankali. Fatima, ba za ki iya raba ni da Aziz ba, saboda na riga na zama uwar da ba zai taɓa iya sauyawa ba. Fatima, kin lalata komai. Niki ce ta iso da sauri gurin mama ta kamo ta za ta tayar maman babu wani ƙarfin komai a jikinta. Tana jin kamar ta je da gudu ta faɗa wutar ta ƙone ta huta. Akan yadda za ta iya fuskantar Aziz akan bayyanar Fatima a gidan. Aziz kuwa sake ɗago umman ya ga baki ɗayanta da ƙarfi yana sake tura duk wanda ya kusanto ta. Ya sake ambatar sunanta da ƙarfin gasken da ya saka idanuwanta buɗewa a wahalce. Kana suka koma suka rufe tana ƙarasa sumewa gaba ɗaya. Dad ne da babu ƙarfi sosai a jikinsu saboda zafi da hayaƙin wutar da ya dake su. Ganin irin girgiza da riƙon da Aziz ya mata yana tura kowa idan ya iso gare ta. Nan ya saka sa tawowa ya tura Aziz ɗin da ƙarfi don ya sake ta. Sai dai ko gizo, saboda ba ƙaramin riƙo ya mata ba baki ɗaya ya fice a hayyacinsa. Ammar ma ture sai hauyi jin yana kiranta da umman da suke kiranta. Wanda duk a tunaninsu saboda Janna ne yake kiranta da hakan. Mahir ma ɓamɓare ta daga hannunsa suka hau ƙoƙarin yi suna kasawa. Su uku suka tarar masa suna ƙoƙarin cire ta amma hakan ya gagara. Wasu hawaye ne masu tsananin zafi da gudu ne suka fara gangarowa daga idanuwansa ya ɗago ta da ƙarfi ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa ƙamƙam. Yana fasa kuka a gaban kowa mai ƙarfi da tsananin tsuma zuciya. Saboda kuka ne da duk duniya babu wanda ya taɓa ji yayi. Cikin kukan ya sake ambata sunanta da cewa, Fatiman Abdulaziz da Ummita, Umma Fatima. Shak Janna da duka zanen suka tsaya daga kokawar da suke yi da shi. Dan ba su haƙura ba sai ya sake ta. Fatiman da ya ambata ne ta Aziz da Ummita ya saka su kallon Umman da wani irin sauri da tashin hankali mai tsananin gaske. Wanda suka san sunanta Fatima a bakin mama. Dan ne da Ammar a lokaci ɗaya suka juya gurin mama suka kalle ta. Wadda ta rumtsa idanuwanta da suka jajir hawaye na cikowa a cikinsu. Mahir kuwa kai tsaye fuskar umman tasu ya zuba wa idanuwa jikinsa na ɗaukar tsananin rawa. Sai kawai a take kamannin Aziz Lamba suka rinƙa bayyanar masa akan fuskar Umma da basu taɓa tsayawa suka lura da hakan ba. Saboda abu ne da ko a mafarki sun haukace basu taɓa kawo sa ba. Janna kuwa ƙanƙancewa idanuwan da suke cike da yanayin da bata sanya za ta fassara sa ba. Nan ta rarrafa gurinsa da sauri ta kamo fuskarsa da ke cikin wuyan Umma yana kuka sosai. Ƙwace fuskarsa ya da ƙarfi yana sake maidawa wuyan mahaifiyarsa. Yana jin kamar yana motsawa ba daidai ba za ta ɓace daga gabansa. Sake riƙo fuskarsa Janna ta da sauri hawaye na bin fuskar ta muryarta na rawar tashin hankali ta ce, Umma na ce. Girgiza kai yayi da ƙarfin gaske kamar ƙaramin yaro jikinsa na sake ɗaukar rawa. Yanayinsa na tsananta ya sake ƙanƙame umman ya ce, Umman Aziz ce, umman da ta haifi Abdulaziz ce, umman da ta haifa wa Aziz Ummita ce. Umma na ce, rayuwa ta ce ita ba umman kowa ba ce ba, ba za ta. Rungume kansa Janna ta fasa kukan ganin yadda haukansa ga baki ɗaya bayyana a gaban kowa. Haka ma umman na tsananin buƙatar taimakon gaggawa cikin sauri ta ce, Umman Aziz ce, Fatiman Aziz ce. Umman ka ce babu wanda zai iya sauya hakan amma tana buƙatar taimakon gaggawa. Ka bari a tafi da ita Aziz. Yana jin hakan ya ɗago da sauri yana sakin Umma daga jikinsa ya miƙe jikinsa na rawa. Nan ya ɗauke ta sukutum ga baki ɗayanta yana barin gurin da ita da gudun gaske. Yana ƙwala kiran sunan Sayyid. Wanda tuni ya kira likitoci kusan guda uku duk suna hanya gashi ba su da nisa sosai. Gabaki ɗaya duk wanda yake gurin mutuwar tsaye ce ta kama su. Musamman Niki da take jijjiga. Saboda a gaban idonta ko yanzu aikinta ya lalace lalacewar da ƙila dama irin wannan za ta yi wuyar samu. Bata yadda Aziz na da wata uwar ba bayan mama. Saboda ta san dai ko ma wace ce wannan ɗin mama ita ce dai ta haife ta. Da haka kallon mama ta jikinta na sake rawa da jijjiga ta buɗe baki za ta yi magana. Mama da ke jin jininta na ƙonewa bata san lokacin da ta ɗaga hannu ta sauke mata lafiyayyen mari ba. Tana mata kallon tsananin baƙin cikin shigowarta rayuwarta ma gaba ɗaya. A rikice Niki da rabin hayyacinta ya bar jikinta.
Saboda kanta da ya motsa ta kalli maman za ta yi magana, mama ta katse ta cikin mugun yanayi na tafarfasar zuciya ta ce, da farko ban san wacce kaddara ce ta kai ni karɓar ki ba, sai a yanzu na san mummunan kaddara ce. Saboda babu alkhairi ko ɗaya a tattare da ke. Duk abin da kika saka wa hannu sai ya lalace ya zama mugun abu. Kin san a yau me kika yi kuwa? Kin san me kika janyo da wannan aikin da kika lalata mana? A tunaninki za ki kashe matsalolinki ne a cikin wutar da kika cinna? To ki sani dukkanin matsalolin da suke kwance da kika tayi mana wanda wutar za ta cinye mu. Babban matsalar da ta ci uwar ta Zadin ce kika tado mana, wadda a yanzu sai dai kowa ya yi ta kansa. Don kuwa a yanzu babu sauƙi ko ƙalilan a al'amarinmu sai kuka da baƙin ciki. Niki da ta kasa yadda da faɗuwa cikin tafasar zuciya ta kalli mama ta ce, Mama, ba zan taɓa yadda da faɗuwa akan Zadins ba. A tsananin fusace da tashin hankali mama ta kalle ta ta ce mata, Kin san wace ce Fatima? Kin san wace ce mahaukaciyar Zadins da kike faɗa koyaushe? Kina ganin yadda suke tsananin son ta take son su? To ita ce asalin mahaifiyar da ta ɗauki cikin Aziz Limba ta kawo sa duniya. Ita ce macen da tafi kowace mace a duniyarsa da babu kamar ta. Sannan kuma babu wanda zai iya cike gurbinta a ransa har abada. Akan Fatima Aziz zai iya yin fito na fito da kowa. A kanta ne idan ba mafita muka samo ba Aziz Limba ya gama zama bawan Zadin har abada. Saboda Fatima da kanta ta zama Zadin saboda auren dizar da ke kanta. Bayan Niki tai tana faɗuwa ƙasa, jikinta na tsananin rawa da shiga mummunan tashin hankalin da bata saka masa rana ba. Mama da take jin tana neman haukacewa. Juyawa ta ko ganin gabanta ba ta yi ta bi bayan Aziz da Zadin da suke ciki tun a cikin tashin hankali. Falo Aziz ya nufa da umman ko ganin gabansa baya yi kamar zai kife. Su ma suna biye da shi dukkaninsu kamar za su kife ɗin. Saboda ba su da wata niyya ko ƙarama ta ɗaga masa ƙafa a kan Fatiman, don haka wutarsa a riƙe take. Janna ce take kwashe filo ɗin kujerar Ammar da bai da haƙuri ya fusko su ga baki ɗayansu ya watsar da su a ƙasa. Aziz ya kwantar da ita yana kasa ɗauke idanuwansa a kanta har lokacin jikinsa rawa yake yi sosai. Kansa kamar zai buga. Haka kuma ya hana kowa ya taɓa ta cikin rashin hayyacinsa da yake ciki. Saboda ga baki ɗaya duk wanda yake gurin ya san ba Aziz Limba ba ne a gurin. Wani Aziz Limba ɗin ne da ba san shi ba. Da haka sai da ya san me yake faruwa ya ce su bi komai a sannu. Idan ba haka ba komai zai lalace don Aziz ɗin yanzu baya kansa. Falak daga baki ɗaya hankalinta ya mummunan tashin da tsoro ya cike ta saboda a yau dadinta ya ture ta da ƙarfi har sai da ta ji ciwo. Kuka take yi sosai a jikin Firdausu da ita ma ta daɗe da sanin mama ba ita ce asalin mahaifiyar Aziz ba. To amma shak ɗinta shine babu wanda ya santa daga Aziz ɗin sai mama. Kuma mama ta daɗe da sanin Umman na gidan duka lokacin nan ta shiru har ma suke kiranta mahaukaciya. To ko dai maman bata gane Umman ba ne. Janna ma da yana ta matsowa kusa da shi sam jikin daɗi ɗinta ta lafe. Tana tsayar da hawaye zuciyarta cike fal da tsoron sabuwar ƙaddarar ta ɓullo musu a yanzu na kasancewar umman su mahaifiyar Aziz Limba. Wanda ta san wallahi komai Aziz zai iya ba su amma ba zai taɓa barin su da mahaifiyarsa ba. Zai durƙusa wa Zadin ƙasa ya ba su damar taka sa.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki, to wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba.
Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da flosha. Shi flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta, muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.